Ikon Allah, wai masu iya magana suka ce abincin wani gubar wani. A yayin da wasu ke tsallakewa su bar ƙasarsu su tai kasuwanci, aiki, karatu ko cirani, wasu kuma burinsu su samu damar zama 'yan ƙasar na dindindin. A yanzu haka kwamitin nazari da bayar da shawara amincewa da waɗanda ke son neman izinin zama 'yan Najeriya tare da sahalewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na nan yana aiki kan buƙatun wasu 'yan ƙasashen ƙetare su 170. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya, Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne da kansa ya shaida wannan batu, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X bayan ya jagoranci taron kwamitin na ba da shawarar kan batun a Abuja. Daga ƙarshe, ministan ya ce izinin zama ɗan wata ƙasa babban al'amari ne kuma gagarumin ci gaba ne da ke buƙatar cikakken nazari. Amma alƙawarinsa ga 'yan Najeriya ya ce za a yi iya ƙoƙari don ganin an fifita gaskiya wajen gane kyawawan halayyar mutum sama da komai. Ya kuke kallon wannan al'amari? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.